نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. بانك يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna ta ƙara keɓance Allah Tabaraka wa ta'ala da godiya mara iyaka da ya kama wannan sahiya mai albarka, sahiya Alhamis, 15 ga watan Ramadan mubarak na hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda yake daidai da 6 ga watan 4 na 2023. Yan uwa masu girma, ci gaba ne da tafsirin Alkur'ani mai girma daga nan Masjidul Muhajirina wal Ansar radiyallahu anhum ajma'in, Zone 7, Common Layout, Dutsen Alhaji, Bwari Area Council, FCT, Abuja, Nigeria. Muna cikin tafsirin Suratu An-Nisa. Yau za mu je aya ta 33. Wannan aya ta 33 za ta kai mu haya zuwa aya ta 35. ‘Yan uwa al'umman musulmi, matan mumunai da ‘ya'yan mumunai, ko in ce a dunkule mumunai mata, mata da kuka baiwa, kuka ba da gaskiya ga Allah da manzon Allah, ku tsaya ku saurari wannan ayoyi da kyau. Za mu zauna mu fitar da darussa a cikin wannan ayoyi daga aya ta 33 zuwa aya ta 35 a cikin wannan sura ta Nisa, suran mata, wadda Allah Tabaraka Ta'ala ya saukar don kare haƙoƙanku wanda aka danne muku a lokacin jahiliya, wanda kuma yanzu ake ƙoƙarin a sake dawowa a barkatar da hankalinku game da bin wagga sura. Wannan sura ko kuma wannan aya ta 30, musamman aya ta 34 zuwa ta 5, to abin ya yi tsanani. Yahudawa sun shiga cikin wannan ayoyi sun yi birgima ta hanyar ɓata su, amma Allah ya ƙi. Sai dai kash, an samu wasu mata bara gurbi waɗanda ba su fahimci addininsu ba, mata 'yan boko zalla waɗanda babu aƙida ta musulunci tattare da su, sun karɓi kiran Yahudawa game da wannan ainihin ɓarna da ainihin a Yahudawa suke yi, ko kuma ɓarna da ake yi wannan ayoyi. 'Yan uwa masu girma, matan mumunai, a cikin Alƙur'ani mai girma akwai wasu wurare da wasu ayoyi Waɗanda suka ci karo da ra'ayukan Yahudawa da Nasara na duniya. Kuma waɗannan wurare ɗin Yahudawa da Nasara sun lashe takobin cewa sai sun dakatar da aikinsu. Hasalan ma sun ɗauki niyyar cewa sai an waye gari idan mutum ya zo a wajen tafsiri ba zai iya fassara su ba, saboda irin yadda aka sanya ƙyama a cikin zukatan al'umma game da wannan saƙunan da ayoyin suke ɗauke da shi. Kuma al'amarin ya fara shiga hatta ɓangaren malamai, malaman da suke jiran 'yan siyasa su laƙana masu maganar za su faɗa ko su yi ga irin wa'azin da ya kamata a yi, musamman 'yan interfaith, malamai da shaidan ya jaraba ya anta su a cikin rijiyar kafirci ta interfaith, ta daidaita addinai da ainihin haɗa kan addinai wai don a zanna lahiya. Allah tabaraka ta'ala ya kare mu. Wannan aya na daga ciki. Akwai kuma ayoyin nan gaba za su zo insha Allahu ta'ala. Ayar dai ga ta nan kamar haka. Allah tabaraka ta'ala ke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa likullin ja'alna mawaliya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله.
In yurida.
إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا.
To, Allah ya saka maki da alkhairi. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa likullin ja'alna mawaliya. Kowa duk mutum yadda ka gan shi, kowa da kowa Allah ya ce ja'alna mun sanya mashi mawaliya wanda zai jibinci al'amarinsa, ko dai gado ko kuma dai ɗaukan nauyi ko kulawa, ko gado ko ɗaukan nauyi ko kulawa. Mimma tarakal walidani wal aqrabun, daga abin da ainihin iyaye suka bari da 'yan uwa. Idan gado ne, To shikenan, akwai masu gado, akwai asibai. Idan kuma kulawa ce da bayan an raba gadon, to kuma akwai masu kulawa, masu ɗaukar nauyin kula. Duka Allah Tabaraka Ta'ala bai ban mutane haka kara zube ba. An sanya ƙa'ida cewa ba za ka iya zaunawa ba kai kaɗai independent, ba ka tare da kulawa wani ko taimakon wani. Hatta ita kanta mace, Allah Subhanahu Ta'ala ya sanya ta don ta kula da sha'anin mijinta, kamar da Allah ya sanya miji ya kula da sha'anin matashi. Allah Subhanahu Ta'ala ya sanya ‘ya'ya su kula da sha'anin iyayensu, kamar da Allah ya sanya iyaye su kula da sha'anin ‘ya'yansu. Ala ayi halin, za mu ji fassarorin wannan wuri a cikin manyan-manyan tafsirai kamar da muka saba kawo su. Walikullin ja'alna mawaliya mimma tarakal walidani wal aqrabun. Kowa mun sanya mashi majibinci game da abin da ya shahi dukiyar da za a bari ta gado, dukiyar iyaye ko kuma dukiyar 'yan uwa waɗanda za a gada. Wallazina aqadat aymanukum, a wata ƙira'a aqadat, wa'inda wato ainihin rantsuwarku ta ƙulla yarjejeniyar zaman lahiya da su, ko ta hanyar kasuwanci ce na sharika, ko ta hanyar mu'akha wadda aka yi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A lokacin da manzon Allah ya hijira daga Makka zuwa Madina, an ƙulla mu'akha. Sai a ɗauko muhajiri da ansar, muhajiri ɗan Makka da ya zo Madina, sai a ɗauko kuma ɗan Madina, sai a haɗa, sai a ce to wannan su ne ‘yan uwanka, wani wannan shi ɗan uwanka. Kuma a wani lokaci ma suna gadon junansu. Daga baya ne aka share da aka sauka da ayoyin gado. To wannan mu'akha yana cikin danƙon zumunta wadda aka yi zamanin manzon Allah. Wato da Allah Subhanahu wata'ala ya turo manzon Allah a cikin ƙabilu masu faɗa da junansu, to sai Allah Subhanahu wata'ala ya fitan ma da manzon Allah ƙa'idodi, ya shata mashi dokoki da za a samar da kyakkyawan yanayi a ainihin Madina. Wani irin kyakkyawan yanayi? Shine zaman lahiya da kwanciyar hankali da haɗin kai. To duk wani wanda an muhajiri wanda ya zo a wannan lokaci, to an ɗauko shi an haɗa shi da wani ba an sare, an ce wannan shine ɗan uwanka. Wuri guda suke ci, galiban wuri guda ake sha, suna ziyarar juna, suka samu wani irin wato danƙon zumunta har abin ya kai ga shi ba an sare, tunda shine ɗan gida, galibin muhajirai sun baro matansu a Makka domin matansu kahirai ne, ba su biyo su ba. Sai ba an sare ya ce ma ɗan uwansa, in yana da mata biyu ko uku ko huɗu, sai ya ce ka zaɓi da kake so cikin matan nan niya, zan sake ta ta yi idda ka aura, kuma gidana zan raba biyu, za a keɓance ga mata ga gida. Wannan imani, Allah na tuba, sai dai sabon Annabi Muhammadu. To abin da ya faru kenan, amma dai ba mu samu labarin abin ya auku ba, amma dai an taya wannan ɗin saboda tsananin haɗin kan da aka samu. Shi yasa in dai al'umma musulmi ba su samu haɗin kai da junansu ba, to magana ci gaba a gare su ma kawai kada ma bai ma taso ba. Magana amma ce za a ci gaba, kar ma a yi wannan maganar, lokacin ta ma bai yi ba muddin al'umma ba su haɗa kai ba. Haɗin kai na al'ummar musulmi, jama'a, muhimmin abu ne ƙwarai da gaske. To ai ba musulmi ba, duk wanda ya haɗa kai to aiko zai ga tasirin haɗin kai. Duk wanda ya haɗa kai zai ga tasirin haɗin kai. Ku kalli zaɓen da aka yi yau wanda ya wuce, fatin LP na Peter Obi da suka samu fastocinsu da limamansu na cocuna suka ja hankalin Kiristocin Najeriya. Kiristocin Najeriya suka karɓa wannan kiran, Suka ba da haɗin kai, suka watsar da bambancin yare da ƙabilanci, suka rungumi addininsu na Kiristanci 100%. Wannan haɗin kai da Kiristoci suka yi bai masu tasiri ba? Ya yi masu tasiri. Suka zo suka lashe Abuja gaba ɗaya. Da yake mu kuma nan Abuja, siyasa mu ta Abuja lalatatar siyasa ce. Abin da yasa na ce muku siyasa Abuja lalatatar siyasa ce, a ɓangaren abin da ya shahi musulmai, mafi yawan musulmai in ba irin mu da muka zama Gwari ba, muka zama Gwandara ba, muka zama Kwaro. Don mu yanzu, ni yanzu nan Gwari ne, Gwandara ne, Kwaro ne. To komi nawa yana nan shekara da shekaru. Ba na zuwa gida ko da irin sallah, irin lokacin sallah a ce in je gida, ba na zuwa. Ina dai nan, nan nake zaɓe, nan nake yin komai. Iyalina nan suke zaɓe, komi nan muke yi. To in ba ire-ire mu ba, mafi yawa duk gida ake komawa a yi zaɓe. Yan Kano za su je Kano zaɓe, yan Sokoto za su je Sokoto zaɓe, yan Zamfara za su je Zamfara zaɓe, yan Maiduguri, kowa gida ake wacewa. Su kuma Inyamurai da sauran Kiristoci sun yarda cewa Abuja wurin zamansu ne, garinsu ne. Da haka yau idan ana neman indigene na Abuja, da za a zauna a yi ƙirge, to indigene na Abuja Inyamurai su ne mafi yawa. Gwandara na nan yana magana, shi yana tokoma shi ɗan ƙasa ne da Gwari da Kwaro da Gade-gade da Basa. Amma inda za a lissafa a ce kowa ya zo da takardar shi ta indigene, Inyamurai sun riga sun mamaye. To saboda haka zaman da suka yi a nan sai suka haɗa kai suka mamaye Abuja kuma suka ci. Me yasa suka ci? Saboda sun haɗa kai. Suka je Lagos, garin Tinubu, suka ƙwace Lagos, suka kada Tinubu a Lagos. Jama'a, saboda kan suna rabe suka kada Tinubu a Lagos, ko ko saboda kansu yana haɗe? Saboda kansu yana haɗe suka kada Yarabawa. Ku kalli Bayarabe da ƙabilanci ba, amma suka aji ƙabilanci suka rungumi addinin Kiristanci, sai da suka yi sama da Tinubu a Lagos suka dashe shi ƙasa. Ina faɗa, ina muku bayani ne akan mahimmancin haɗin kai. Ɓangaren kudanci kuwa, ƙasashen Inyamurai, shi wannan ba tambaya, ba ma wanda ya isa ya je wajen. Saboda me? Saboda haɗin kai. To me ya saƙon? Saƙon shine duk wanda ya haɗa kai zai ga tasirin haɗin kai. Duk waɗanda suka haɗa kai za su ga tasirin haɗin kai. Bari in sake maimaitawa. Duk waɗanda suka haɗa kai za su samu tasirin haɗin kai. Ballantana musulmai, wanda ƙur'aninsu, addininsu gaba ɗaya ginanne ne akan haɗin kai. Da ƙarhi da yaji ne Yahudawa suke ƙoƙarin dole sai sun raba kanmu, da ƙarhi da yaji. Sa'an nan 'yan boko aƙida su ma suka shigo suka taimaka a wajen rusa haɗin kan. Masu mugayen aƙidu su ma suka shigo suka taimaka a wajen rusa haɗin kan. Da nan fatuna na siyasa suka bubuta wutar ɓaraka, suka raba kan al'ummar musulmi. Amma in ba haka ba, to a duk duniya gaba ɗaya ba a yi addini wanda ya zo da haɗin kai ba irin addinin musulunci. Tun addinin da aka fara har ya zuwa musulunci, haɗin kai ne. Yanzu a taron nan namu, kalan ƙabilun da suke zaune nan a gabana yanzu, kalolin ƙabilu da kalolin 'yan jihohi, Allah ya yi yawa da su. Akwai Yarabawa, akwai Fulani, akwai Kanuri, akwai Gwandara, akwai Gwari, ba abin da ba ya wurin nan. Saboda me? Saboda musulunci ne ya haɗa kowa da kowa. To Allah ya muna albarka. To zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya haɗa kan al'ummarsa, sai aka samu ƙarhi, ga su ba su da yawa, amma kuma aka yi wani irin ƙarhi na ban mamaki. Tunda ai a lokacin ma dai kafirai sun yi musulmai yawa, kuma har manzon Allah ya bar duniya Kafirai sun yi musulmai yawa, amma ku kalli irin ƙarfin da musulmai suka yi saboda haɗin kai. To mu ma yanzu da za mu sake haɗa kanmu, mu haɗa kai akan gaskiya, ba nuhin mu cutar da wani ba, wallahi tallahi musulunci mu zai ƙara ƙarfi, kuma za mu yaɗa adalci a bisa bayan ƙasa irin yadda ya dace. Har al'umma da suke ƙyamanmu, suke aka raɗa muna suna a kunnuwa su cewa mu 'yan ta'adda ne, su gano ƙarya ne, ashe mu ne muke son al'umma da alheri. Dan idan aka waye gari musulmi sun samu haɗin kai, Kirista bai lahiya muka ɗauke shi muka kai shi asibiti, Kirista ya rasa abin zai ci muka ba shi abinci, Kirista ya kasa ainihin sa 'ya'yansa makaranta muka ɗauke shi muka sa su makarantar boko. Duk wannan musulunci bai hana mu ba, kuma ma akwai ma haƙƙi mai masu haka. Saboda me? Saboda maƙwabtanmu ne, abokan zama ne. Kuma duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wa kiristoci da Yahudawa fiye da abin da na lissafa a yanzu. Ya ba su tsaro, ya ba su komai. Sannan babban magana shine haƙuri da cutarwa da za su yi muna. Manzon Allah Yahuda sun cutar da shi amma ya haƙura. To wannan ba shi ba ne ya zaunar da mu. Abin da ya zaunar da mu shine wali kullin ja'alna mawali ma tarakal walidani wal aqrabuna wallazina aqadat aymanukum, wa'inda rantsuwarku ta ƙulla zamantakewar zumunci tsakaninku da su, ko dai zama na fati ko zama na sharika kamfani, ku haɗa kai ku ce kuna son ku yi wani kasuwanci, a samu hajiya wance, hajiya wance, hajiya wance, hajiya wance, ku haɗa naira miliyan 20 ku ce za ku buɗe gidan biredi, ku zauna ku rantsi, ku yi rantsuwa, ku yi alkawali cewa babu cin amana. Ko da hajiya wance da hajiya wance da hajiya wance su haɗa kuɗi naira miliyan 5 su ce za su buɗe wani katafaren ainihin gidan ɗinki, za su buɗe wani katafaren gidan ɗinki. In dai ɗinki za a yi maka to kowane iri ne zo a wurin. Yau hatta irin wannan hula da kuke sawa ta mata, to za a ware waɗanda za su ɗinka wannan hular. Duk wani abun da mace za ta yi amfani da shi a zo kawai a yi mata a wurin, in dai har ya halatta a yi amfani da shi. To sai kuka rance kuka ce lalle babu cin amana. Haka dai, ko kuma ku ce hajiya wace da hajiya wace da su tara kuɗi su ce za su buɗe wani gidan waina na musamman, wani gidan waina na musamman. A je a gayyato 'yan Bauchi, a gayyato 'yan Zamfara. Da ni mamaki nake, ya aka yi 'yan Bauchi suka ƙwace mana mulkin waina? Ai wasa a Zamfara ne, amma Bauchi sun yi mu suna, sun yi mu suna. 'Yan Bauchi sun yi Zamfarawa suna. Ni mamaki nake, ta ya an kai 'yan Bauchi suka yi Zamfarawa suna game da abin da ya shafi waina? Mu har akwai muna ma waina babu mai, shine hoce, da ruwa muke yin shi. Na kusan Bauchi babu hoce ai. Kuma hoce abincin sarakuna ne a jihar Zamfara. Kwarai, sarkin Gobir ya zo aka ba shi hoce. To ba zan faɗi ba, ba zan ƙarasa magana ba. Ko kun gane? Yawa, mu a ainihin Zamfara, wainar da ake Zamfara, na yi mamaki da muka je Bauchi, wai a tarihi wai Bauchi wasu ke Zamfarawa masu a ko alama ko da wai. Mu ai muna iya yin tanda guda, tanda wannan guda wadda za ta duk unguwar gaba ɗaya ita ce tanda su. Gina ta ake yi da tsaye karan, idan aka ɗauko kan kara jefa kawai a ciki sai ya gama ƙonewa dan da ta yi kaskuna kasko ya yi faɗin haka, a dinga zuba waina, waina sai dai ta bushe amma ba zai ta lalace ba. Wai a ce wai Bauchi sun himo waina. A to ina son in ce sai a haɗa kuɗi a ce za a yi wani gidan waina na musamman. To sai a rantse, sai a ce lallai lallai babu cin amana. Ko a haɗa gidan ɗan wake, za a yi gidan ɗan wake na musamman. Yanzu duk wanda magana nake muku kuna dariya. Wallahi ina gaya muku ko idan da za mu inganta abubuwanmu, sai an turo daga America an sai wannan waina, an yi oda ta zuwa America, zuwa Ingila, zuwa Sudan, zuwa Saudi Arabia. Bukin za a yi na wainar, bukin za a yi na ɗan waken, bukin sai a yi bukin.
Nashi. Da banza za mu yi me? Da za mu inganta. To abin da ake so shine wannan walazina aqada aymanukum, ana nihin duk wani kullin da kuka zauna kuka rantse a kansa, kuka yi alkawalin babu zalunci, babu cin amana. Ba za a yi ruha-ruha ba fa, za a rantse ne. Wanci ke rantse da Allah ba za ka ci amana ta ba, ke ma rantse. Sai an rantse sannan a kawo dukiya a zuba a fara harkoki. To Allah ya ce wanda suka yi wannan, fa'atuhum nasibahum, ku ba su rabonsu, ku ba su rabonsu. Akwai kasuwancin da ba zan iya ba ni kadai, sai an hada ƙarfi. To amma mu muna da rabon kai. Wannan ya fara sai da kalanzir a can, mu zo ita ba sai ta fara sai da kalanzir a can gefe, ita sai ta fara sai da kalanzir a can gefe, wacce ma ta fara sai da kalanzir. To me zai hana ku haɗa kalanzir ɗin gaba ɗaya wuri guda, ku zama dila? Eh, amma da ana sayan kwalba ɗaya can, wancan rabin kwalba, a zama ku zo a gare ku za a sai doron ɗin kalanzir ɗin. Allah taimake mu. To aka ce a bada wannan ainihin kowa a bashi rabon shi, kada ainihin a yi zalunci. Inna Allah kana ala kulli shay'in shahida. Allah ya kasance shahid ne, yana gani, yana sane. Yawa, idon Allah suna a kan ku, idon Allah suna a kan ku. Duk lokacin da kuka yi wani alkawali, to ku sani ba lokacin da Allah zai kawo da idonsa a kanku. Yadda kuka san yadda Allah ya sa ido sa a kan jirgin Annabi Nuhu, ya ce tajari bi a'ayunina jaza'an bima liman kana kufir. To haka Allah subhanahu wa ta'ala zai sa ido akan duk inda kuka yi wannan rantsuwar. Shahidan, shahidi ne. To yan uwa, wannan shine. Wannan ita ce aya ta farko. To ayan mai zafi wadda na yi shimfiɗa a kanta, to ga ta nan zuwa gaba. Sai karanta mana wani aya, ar-rijalu.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. إن الله كان عليا كبيرا.
Sai jazakallahu khairan. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Darasi na ɗaya. Amma cikon darasin shine bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Mu bashi kawai ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i darasi ne na ɗaya. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd darasi na biyu. Wa bima anfaqu min amwalihim darasi na uku. Fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah. Darasi na nawa kenan? Ar-rijalu qawwamun 'ala nisa'i ɗaya kenan ko? Bima fadallahu ba'dahum ala ba'd na biyu. Wa bima anfaqu min amwalihim na uku. Na huɗu, fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah na huɗu kenan. Wallati takhafuna nushuzahunna, an-nushuz darasi na biyar. Fa'izuhunna darasi na shida. Wahjuruhunna darasi na bakwai. Fil madaji'i, wahjuruhunna fil madaji'i shine darasi na bakwai. Wadribuhunna shine darasi na takwas. Yawwa. Fa in ata'anakum fala tabghu alaihinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Darasi tara.
A cikin wannan aya, jama'a, kun fahimci ma'anar darasin kuwa? An fahimta? Wato matsaloli manya-manya guda tara, wanda kowace matsala guda tana buƙatar a zauna a tattauna ta a natse a fahimce ta. Darasi tara. Bari mu fassara muku ku ji darussan. Na farko, arrijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Maza su ne waɗanda suke shugabanci akan mata. Maza su ne suke shugabanci, su ne suke shugabanci, su ne shugabanni akan mata. Ta yaya maza suka zama masu shugabanci akan mata? Wani irin shugabanci ne maza suke yi akan mata? Meye shugabancin namiji akan mace? Ba a ce mace shugaba ba akan namiji, sai aka ce mi? Namiji shugaban mace. Darasi na ɗaya kenan, jama'a. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda abin da Allah ya fifita sashen maza akan sashen mata. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda abin da Allah ya fifita sashen su akan sashe. Bi ma'ana Allah ya fifita sashen maza akan sashen mata. Ya ta wace hanya Allah ya fifita sashen maza akan sashen mata? Sannan matan musulmi sun yarda da wannan ko suna da shakka? Matan musulmi sun yarda da cewa maza su ne shugabanninsu? Matan musulmi sun yarda da cewa maza suna da falala, Allah ya fifita maza a kansu? Sun yarda da wannan kuma su yarda ba? Kuma wace hanya ce zahira wadda za ka iya gani ka ce eh, ka yarda, ko ita mata ɗin za ta gamsu cewa eh, mijinta shugabanta ne kuma mijinta ya fita? Ta wace hanya ce za a iya gano haka? Darasi na nawa kenan? Na biyu. Na biyu kenan. Wa bima anfaqu min amwalihim, daga kuma abin da maza suke ciyarwa ga dukiyoyinsu wa mata. Shi ma darasi ne mai zaman kansa. Akwai wani haƙƙi da Allah ya ɗora ma namiji na mace ya cishe ta? Dole ne namiji shi zai kawo mace masara da garinta, itace, gawayi, fetur, abin da mai suna, ba a girki da fetur ko? Da menene ake girki? Da gas, da kalanzir, da kayan cefane, da sutura, da matsalar magani, ko awon ciki, alluran malaria da sauransu. Allah ya ɗora ta ya Allah ya ɗora shi? Kuma in an ɗora ɗin ana yi ko ba a yi? Darasi na nawa kenan? Darasi na uku. Fasalihatu, mata nagari su ne ƙanitatun, masu ɗa'a. Ta yaya za a samu mace mai ɗa'a? Yaya ɗa'a mace take? Darasi ne mai zaman kansa. Hafizatul lil gaibi, mata salihai su ne masu kiyaye gaibi. Idan suka duba ba su ga idanun mijinsu ba, ba za su canza yanayinsu na amana aure ba. Kamar yaya? Hafizatun lil gaibi, masu kiyaye gaibi. Idan tana gaban mijinta ba za ta sakan ma wani miji fuska ba, amma idan ta duba ta duba bata ga mijinta ba, shikenan kawai barara sai ta saka ma wani miji fuska. Ai ta wasa da dariya, ana ba'a, ana raha. Da miji ya zo sai ta ɗaure fuska. Yanzu wannan ta kiyaye gaibi kenan? Ba ta kiyaye gaibi ba, munafaka, munafaka ce. Ko abin yayi zafi? Yawwa. In miji na nan ai ta kakkauciya, ai ta kakkauciya, amma da ta ga ta duba ba ta nan, kawai sai ta saki jikinta. Allah kare mu, Allah shirya da matanmu. Darasi ne mai zaman kansa. Bima hafizallahu, daga abin da Allah ya haɗe ya bayar da tsare shi. Wallati takhafun nushuzahunna, matan da kuke tsoron bijirewarsu. Nushuz, nushuz, mace tana nushuzi. Nushuzi shine bijirewa, ta bijire ma mijinta. Me nushuzi? Shi ma darasi ne mai zaman kansa.
Yaya mace za ta zama nashiza? Ta yaya mace za ta zama mai ta bijire mijinta, tana biyayya? Kun ga idan aka ce shi ɗa, sai a ce mashi aq, uququl walidaini, saba ma iyaye. Idan kuma bawa da sai a ce abiqun, ya saba ma abinan ubangidansa. Amma idan mace sai a ce nashazat, ta ainihin bijire mijinta. To ta yaya za a yi mace ta san cewa yanzu ita ta bijire mijinta? Yaya ake bijire ma miji? Me laihin bijire ma miji? Me ya sakamakon gida da mace ta zama bijirarra ce ga mijinta? Yaya wannan gidan zai yi albarka ko ba zai yi albarka ba? Har fahimtun na kun fahimta? Kun ga darasi ne mai zaman kansa wannan. To idan aka samu mace ta samu nushuzi, wato ainihin abin nan, nushuzi wato bijirewa. Darasi doka ta farko wadda Allah ya bamu a nan cikin wannan aya, fa'izuhunna, ay masu wa'azi. Ya ake wa mace wa'azi? Wace hanya ya kamata a bi a yi wa'azin kuma ya shiga? Idan wa'azi bai yi ba, wahjuruhunna, a ƙaurace musu fil madaji, a wajen kwanciya, a wajen gadon kwanciya. Ya ake ƙaurace ma mace ɗin? Wace irin ƙauracewa ce za a yi mata? Shi ma darasi ne mai zaman kansa. Idan wa'azi ya yi, aka yi wa'azi bai yiwu ba, aka ƙaurace mata bai yiwu ba, duk bata dawo ba, wadribuhunna, ku doke su. Yaya ake duka mace? Ta wace ai yanzu kan magana ya halatta a doki mace bai ba taso ba, ko ya taso? Bai ma taso ba ai, sai dai ya ake dukan ne kawai. Mace kawai ta musulma kawai ba ta ma da ja cewa ya halatta a doke ta, domin ga Allah ya ce wadribuhunna, ku doke su. Eh, to akwai mai ja? In dai mace musulma ce tana da ja? Sai dai ya ake dukan, kuma me ke sa a yi dukan, kuma ita ya ta yi har ta bari aka doke ta ma. Eh, jama'a kuna fahimta ta yi? Shekara nawa mata suna nan da mazansu, amma babu duka. Eh, babu duka. Yanzu ne idan na ce ku ɗaga hannu, ku ɗaga hannu, misali in na ce haka, da zan ce haka, ku ɗaga hannu. Wadda duk mijinta bai taɓa dukanta ba ta ɗaga hannu, misali ne. Ai ba zan ce ku ɗaga ba, dan idan wadda bata ɗaga ba, wadda bata ɗaga ba to ya nuna ta sha kashi kenan. Kun gane? Yawwa, ba zan ce ku ɗaga ba, amma duk matar da mijinta bai taɓa dukanta ba ta ɗaga hannu, misali, to za a samu da yawan ku ku ɗaga hannu. Wasu kuma ai har sun manyanta da mazajensu ko? Ana ramma na taɓa dukanki? A yi magana. Na taɓa dukanki? To, kun gani. Ga ana raba da ba taɓa dukanta ba. Kuma in Allah ya yarda har aljanna ba duka. Eh, ga ta nan ai. Ban taɓa dukan ana rama ba, kuma in Allah ya yarda har aljanna babu duka. Saboda aka magana dukan da an kawo shi kawai sai turawa su makale wurin. Kun gane? Sai turawa su makale wurin. Sai makiya Allah su makale wurin. Ai an ci a doki mace. To ga alarama nan ban taɓa dukanta ba. Yau kuma ina tsammanin shekaran mu nawa a tare? Ya kai shekara nawa? Na manta shekaru ma. Tun 1998. Shekara nawa kenan? Ku lisawa da kanku. Saboda za mu yi karatun ne, ba gaugawa muke ba a wajen fara ma karatun tukun. Amma dai tun 1998 muke tare da alaramma, ba taɓa dukanta ba. Shekara nawa kenan? To, in ba ku lissafa ba, ai sai in lissafa kayana. Yawa, 1998. Shekara 25. Shekara 25. Ga ta nan ban taɓa dukanta ba. Jama'a kuna fahimta da kyau? Kenan ashe wannan doka ce ta can ƙarshe, duk matar da aka waye gari ta zama doluwa, Har sai miji ya doke ta, Allah na tuba wannan. To kuma lahimi za ku gani dan an buge ta? Lahimi za a gani? Bari kada mu tsaya nan wajen wannan karatu, bari mu yi gaba. Fa in ata'anakum, idan suka yi maku da'a, fala tabagu alaihinna sabila, kada ku nemi hanya a kansu. Fala tabagu alaihinna sabila, kada ku nemi hanya a kansu, bi ma'ana kada ku cutar da su, kada ku cutar da su. Idan mace aka yi mata wa'azi in ta bi, to shikenan magana ta ƙare. Kai kuma mutum ba zai ce ya ƙaurace ba ko ya duka ba. Idan aka yi mata wa'azi ta ƙi, aka ƙaurace, ta bi, ta yi ɗa'a, to kuma ba buƙata a zo a ce kuma za a yi duka. Idan aka yi mata wa'azi ta ƙi, aka ƙaurace mata ta ƙi ƙaurato, ba ta bi ba, to aka doke ta, ta yi ɗa'a, to kuma kada wani abu ya biyo baya, kada saki ya biyo baya. Kun gane maganar? Kada saki ya biyo baya, don Allah a yi haƙuri, kada a saki. To amma an doka, wai an yi wa'azi, an ƙaurace, an yi duka, duk ba a samu dai nasara ba, to me zai biyo baya? Sai a kira ɓangaren mahaifa da ita ɓangaren mahaifan miji ko wakilansa, a zo a zauna a yi sulhi. Idan al'amarin ya ƙi, sai a warware auren, sai a kashe auren. Shine abu na ƙarshe. Allah Ubangiji ya kiyaye. Karanta mana aya ta gaba, in khiftum.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما.
Na'am.
إن الله كان عليما خبيرا.
Allah tabaraka ta'ala ke cewa in khiftum shiqaqa bainihima, idan kun ji tsoron saɓani a tsakaninsu, mace ce ta bijire mijinta, ya yi mata wa'azi, bata ji tsoron Allah ba, an karanta ayoyi, an bi hanyoyin wa'azin gaba ɗaya, ta ƙi yadda. Ya ƙaurace mata, ta ƙi yadda. Ya dake ta, ta ƙi yadda. To yanzu an samu matsala tsakani. Yanzu matsala, yanzu ana iya samun ɓarna a tsakani. Idan dai har mutum ya bugi matarsa so ɗaya ba ta bari ba, to bai kamata ya yi na biyu ba kawai. Ya cire son ta a zuciyarsa gaba ɗaya kawai. Muddin mace aka yi mata wa'azi ba ta bi ba, aka ƙaurace mata ba ta bi ba, aka doke ta ba ta bi ba, to ba abin da ya kamata illa a cire son ta kawai a zuciya, a yi fakin ɗinta gefe tukuna, sai a nemo 'yan sulhi. Gashi nan, fa in khiftum shiqaqa bainihima, idan an ji tsoron saɓani a tsakaninsu, domin komai na iya faruwa, kisa na iya shiga, ko ta kashe mijin ko ya kashe ta, domin yanzu so ya ƙare. To idan an samu an ji tsoron saɓani a tsakaninsu, fa ba'athu hakaman min ahlihi, a turo wani alkali daga ainihin ɓangaren miji, ko da malamin mijin ne ko abokin miji, wa hakaman min ahliha, da alkali daga ɓangaren iyalinta, ko ƙaninta ko wanta ko dai wani, ko da ƙanin babanta ko kuma wani malaminta ma, ya zama shi zai tsaya bata, shi kuma wannan shi zai tsaya miji. Kuna jina? In yurida islaha, idan sun yi niyyar gyara, ita matar da mijin da alkalan guda biyu sun yi niyyar ai gyara, yuwaffiqillahu bainahuma, Allah zai datar da su a zo a sulhunta, a samu sulhin da sulhi ya tabbata wanda wa'azi bai tabbata da shi ba, sulhi ya tabbata wanda ƙauracewa bai tabbatar da shi ba, sulhi ya tabbatar da abin da bugu bai tabbatar da shi ba, sulhi na iya tabbatar da shi.
Saboda akwai wani hikidu a cikin zukata na ɗan adam. A zauna a baje wannan hikidon kawai shine magani. A ba mai laihi laifinsa, a ja kunnensa, wanda aka zalunta a ba shi haƙuri. To sai abu sai ya zo, sai abu sai ya warware. Sai ga kuma an koma lami lahiya. Sai ga aure ya koma daram. An yi ya yi wa'azi bai yi ba, ya ƙaurace bai yi ba, ya doka
bai yi ba. Idan dattijai suka haɗu masu hankali suka datse su wuri guda, kuma ya zama ana nuhin Allah, ana nuhin gyara. Idan ya zama cikinsu ɗayan bai buƙatar gyara, ba zai ko an yi zama zaman banza ne. Idan aka zo aka ga gyaran ba zai yiwu ba, kawai sai a ce to a rabu, shi ya fi sauƙi. Domin kisa na iya shiga, kisa na iya shiga. Idan mace ta zan ba ta so, ya ƙare tsakanin mace da miji, ba ta son shi kwata-kwata, idan babu imani tana iya kashe shi. Idan babu imani. An sha yin haka jama'a. Kamar yadda miji idan bai ƙaunar matar shi, ta zan bai son ta kwata-kwata, ta fita ransa saboda wani matsala, saboda wani tabo da ke cikin zuciyarsa wanda ta yi mai. To in aka yi wasa kisa na iya shiga. To me ya kamata? To abin da ya kamata shine sai a raba auren kawai. Yau don haka kashe aure ba matsala ba ne idan dai zama bai da kyau, amma dai kun ji matakan za a ɗauka. To yan uwa, wannan wa in khiftum shiqaqa bainihima, idan kun ji tsoron saɓani a tsakaninsu, to wannan darasi ne mai zaman kansa, saɓani tsakanin mata. Ta yaya za a yi a samu saɓanin da ana tsoron wani abu ya faru? Shi ma darasi ne wanda ya kamata a zauna shi a tattauna a kansa. Darasi na 10 kenan. Sai fa ba'asu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha. Zaman mitin, kwamitin sulhi da za a naɗawa, da wanda zai jagoranci tawagar ɓangaren miji, da wanda zai jagoranci tawagar ɓangaren mace. Darasi na 11 kenan. Sai kuma hukuncin da za su yi shine darasi na 12. Duka a cikin wannan ayoyi guda biyu. To amma yanzu ku kalli irin yadda lamura suke. Wata mata idan aka kawo ta kawo ƙara, sai ka rasa yadda za ka fito matsalarta. Za ta zo maka tana kuka, ta ce mijinta ya yi mata kaza, ya yi mata kaza, ya yi mata kaza. Amma kuma ka ce to yanzu abin za a shi ne a kira shi, ce a'a wallahi malam, kar ma ka bari ya san cewa na gaya maka wannan matsala. To a je wajen iyaye, ce iyaye sun yi iyakayyansu, ko kuma iyayen ba sa so, sun ɗaure mashi gindi. Sai ka rasa wace hanya, sai dai ka ce kawai ta je ta ci gaba da azkaru sabahi wal masa'i da azkaru lami wal tiqazi, dan ba ma hanya za ka iya gyara abun kwata-kwata. To kaga tun farko ya kamata a ce mata sun san dokokin aure, sun san idan saɓani ya samu tsakaninsu da mijinsu, na farko akwai wa'azi, na biyu akwai ƙauracewa, na uku akwai.